KGTV, KGTV, Ƙauran Gwandu Television, Ƙauran Gwandu Television, Ƙauran Gwandu Television.
An ambaci sallah a nan da suna azzikir saboda ta ƙunshi nau'uka na ambatan Allah da yawa. Akwai karatun Alƙur'ani a ciki, akwai kabbarori a ciki, akwai tasbihi a ciki, akwai tahmidi a ciki. Da haka Ubangiji Ta'ala ya ce idan kuka samu aminci to ku ambaci Allah, ku yi sallar kama allamakum ma lam takunu ta'lamun, kamar yadda Allah Ta'ala ya sanar da ku ma lam takunu ta'lamun, abinda da ba ku sani ba. Wannan ayar mai albarka ta nuna mana muhimmancin sallah, kuma cewa sallah ba a ɗage ma kafa a kanta ba matuƙar hankalinka yana bisa kanka, matuƙar ka san abin da kake yi, matuƙar hankalinka bai gushe ba, to sallah tana nan a kanka. Shi ne kuke jin mai Akhdari ya ambaci ahwal, halaye kusan guda bakwai waɗanda suke akan mai sallah. Ya ce uku daga cikinsu ko huɗu daga cikinsu tu'adda ala wujub, ana bayar da su akan wajibci, kuma salloli kuma waɗannan matakan murattaba, jere ga juna suke, sai ba iya yin wannan ake iya yin wannan, sannan ake wannan. Ya ce uku kuma jeranta su alal istihbab, yana akan mustahabbanci. Ya ce waɗanda suke akan wajibci, ya ce shine alqiyamu bi ghairi istinadin, mutum ya yi sallah da tsaye ba tare da ya jingina ga komai ba. Thumma alqiyamu bi istinadin, sa'an mutum ya yi sallah da tsaye, in ba ya iya yi da tsaye ba tare da ya jingina ga komai ba, ya yi tsaye tare da jingina ga wani abu. Ya ce thumma aljulusu bi ghairi istinadin, sa'an nan in ba ya iya haka ya yi da zaune ba tare da ya jingina ga komai ba. Na huɗu ya ce thumma aljulusu bi istinadin, sa'an nan zama tare da jingina. Ya ce uku kuma waɗanda jeranta su akan mustahabbanci ne ba akan wajibci ba, ya ce shi ne wanda bai iya yin sallah ga waɗannan halayen guda huɗu, bai iya yi da tsaye, bai iya yi da zaune, to ya yi sallah a gefensa na dama ko a gefensa na hagu, ko ya yi da daidai. Mene wannan yake nuna mana? Wannan yana nuna mana ita sallah tana daga cikin ibadoji waɗanda aka tsananta a kan yin su, cewa kowane hali mutum yake ya tabbatar da ya yi sallah. Don haka Allah ya ce fa in khiftum, ko kun shiga cikin tsoro, ko kuna cikin tsoro. Wani irin tsoro? Malamai suka ce alkhawfu fi hadhihi al-aya, tsoro da ake nufi a cikin wannan aya, khawfun mutlaq, tsoro wanda yake sake ba kaidi, ba wai filin daga ba kawai ko wurin yaƙi. Yashmalu al-khawfa min al-aduwi, ya ƙunshi tsoro daga maƙiyi. Kana ganin in ka tsaya ga lokacin sallah yayi, in ka tsaya maƙiyi zai cin ma, zai halakar da kai. To kana gudun nan, duk da kar ka bari lokacin sallar ya fita ba tare da kayi sallah ba. Gudun ko da kafa ne, ko bisa abun hawa, ko da mota ne, ko wani irin abun hawa ne. Wal khawf min qati'i tariq, ko wanda yake cikin tsoro daga barayi yan fashi da makami, ga su sun biyo, ga rana za ta faɗi, ba ka yi azahar ba ko ba ka yi la'asar ba, to haramu ne ka bari ranar ta faɗi ba ka yi sallah. Kuna cikin gudun ceton ran, to za ku ci gaba da sani yadda za ku yi ku yi sallar ko da ko ta hanyar gudu ne. Wa min as-siba, ko kuna cikin daji, kuna jin tsoron dabbobi na daji, kuraye ko zakuna, ga su ko ina, ila ka makale a saman icce, shi ma har yanzu sallar na kanka, kar ka yadda lokacin sallar ya wuce ba kai sallah. Wal hawa, ko kwari, Irin maciji da kunamu ga su biye da ku, ko ga su wurin ba yadda za a yi ka tsaya har ka kai ga yin ruku'i da sujada, kila wani maciji bai sheƙi sare ka ba ko kunama. To shi ma duk yadda za ka san ka yi, ka sani ka yi sallah, amma kar ka bari lokacin ta ya wuce saboda shakkun waɗannan abubuwan. Sai ka samu yanayi irin naka, ko kana tafiya, ko kana gudu, ko kana a saman wani abu, ka yi wannan sallah. Wa min al-kafiri wa zalim, ko inda kake tsoron wani kafiri ko wani azzalimi, wa kullu mu'tadin, da duk wani ɗan ta'adda. Kuna kan hanya, ga rana za ta faɗi, aka ce ba za a tsaya ba saboda nan gurin gurin tsayin wasu kidnappers ne ko bandits, da haka babu batun tsayi. To kuna cikin tafiyar, ku ci gaba da kar ku yadda wannan sallar ta kuce muku. To shine Allah ya ce fa in khiftum farijalan aw rukbana. Musulunci ya tsananta ƙwarai akan bayar da sallah, da haka shi yasa ya wajabta ta fi hali siha wal marad. Akwai lafiya ba lafiya sai an yi sallah. Qa'iman aw qa'ida, da tsaye ne ko da zaune ne sai an yi sallah. Aw mudtaji'an ko da kwance. Wa fil hadari was safar, ana gida ne zaune, ana lokacin tafiya ne, sallar ita dai sai an yi ta. Wasilmi wal harb, ana zaune lafiya ne ko ana cikin yaƙi ne, ita dai sallah sai an yi ta. Wal amni wal khawf, ana zaune lafiya ne, ana cikin tsoro, sallar sai an yi ta. Rijalan aw rukbana, ana kan tafiya da kafa ne ko ana kan abu hawa, lokacin sallah ita ne sai an yi ta. Mustaqbilil qibla, ana fuskantar alƙibla ne ko ba a fuskantar alƙibla, ita dai sallar sai an yi ta. Ma'al wudu'i aw tayammum, an samu damar arwalla, in ba a samu ba a yi taimama, in ba a samu ba ita dai sallar sai an yi ta, ko ba arwalla ko ba taimama. Shi yasa ku ji mai Akhdari ya ce wala yahillu ta'khiru salati li adami tuhur, bai halatta a jinkirta sallah saboda rashin tsarki har lokacin ta fita ba a yi ta ba. Kun ga wannan sallar ita ce kawai ke da irin wannan muhimmanci, aka ba ta irin wannan muhimmanci cikin kowane yanayi. Da haka shi yasa musamman masu jinyar marasa lafiya su yi iya ƙoƙari, waɗanda suke jinya matuƙar suna bisa hankalinsu, in lokacin sallah ya yi su umarce su da yin sallah. In za su yi arwalla su yi, in ba za su yi ba su yi taimama, in ba za su yi taimamar ba ma su yi sallar a hakan. Suna da tsarki, ba su da tsarki, lokacin sallar ya yi, matuƙar ba su iya yin tsarkin kuma gashi ba su da tsarkin, su yi ta a hakan. Da zaune ne ko da kwance ne, suna iya nuni da kansu, ba sa iyawa, duka su yi ƙoƙari ta yadda za su nuna alamar sallah ce suke yi ga Ubangiji. Wasu malamai suka ce ko da ta hanyar cikin zuciyarsu ne za su yi, matuƙar suna bisa hankalinsu, to su yi sallah. Da haka masu jinya su yi ƙoƙari su rinka kula da ibada ta waɗanda suke jinya. Don haka wannan shi ake kira sallah ta tsoro, sallar tsoro, wanda malamai suka ce ita kuma sallah ta tsoro ta kasu kashi biyu. Ɗayan inda ake tsoron maƙiya, ana sauraren yanzu nan za su iya kawo farmaki, ko kuna ganin su za su iya kawo muku farmaki, kuma ga lokacin sallah ya yi. To irin wannan ne Allah ta'ala ya ambata a cikin Suratul Nisa. Allah ya ce wa idza kunta fihim.
وإذا كنت فيهم فأقمت لهم الصلاة فلتقم طائفة منهم معك، فلتقم طائفة منهم معك وليأخذوا أسلحتهم.
Na'am.
فإذا سجدوا فليكونوا من ورائكم ولتأت طائفة أخرى لم يصلوا، ولتأت طائفة
Fa aqamta lahumus sala, sai ka tayar musu da sallah, a tsayar da sallah. Ana filin daga, ana gurin yaƙi, ga sahabbai sun yi sahu-sahu, ga kafirai sun yi sahu-sahu suna fuskantar musulmi. Allah ya ce a tayar da sallah, a tada sallah, a yi lokacin sallah ya yi. To ya za a yi? Sai Allah ta'ala ya ce faltakum ta'ifatu minhum ma'aka. A kasa mutane biyu, sojoji biyu na musulmi. Ɗaya ɓangare su kasance tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, su yi sahu bayansa, manzon Allah ya kabbara harama, su ma su yi kabbara su yi raka'a ɗaya. To su fa saura, Ubangiji ta'ala ya ce wal ya'khudhu aslihatahum. Kowa ana cikin sallar, kowa ya riƙe makaminsa. Allah ya ce fa idza sajadu, in sun kai ga yin sujada a raka'a ta farko, falyakunu min wara'ikum, sai su juya su koma su kula da makiya, kada su mamaye su. Waɗancan da ba su yi sallar ba sai su zo, sai su bi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ya raka'a guda da su. Raka'a sa ta biyu kenan, su ko raka'a ta farko, su ko suna can. Ya za su yi? Sai su cika ma kansu su raka'a guda. Ubangiji ta'ala ya ce walta'ti ta'ifatun ukhra lam yusallu falyusallu ma'aka wal ya'khudhu hidrahum wa aslihatahum, su ma su riƙi saunarsu da kuma makamansu. Sai kun ga an kasa kashi biyu kenan. Allah ya ce wadda alladhina kafaru law taghfuluna an aslihatikum wa amti'atikum fayamiluna alaykum mailatan wahida. Waɗanda suka kafirta sun yi guri da kun rafkana akan makaminku da kayayyakinku duka, kun je gaba ɗaya wai sallah za ku yi, kun duka kun yi sujada, fayamiluna alaykum mailatan wahida, kawai sai su karkata guda, duk su biyo su halaka. To Allah ya ce kar ku yi haka. A raba biyu. Waɗannan na fuskantar inda makiya suke, waɗannan na sallah. In su yi raka'a ɗaya tare da liman, su juya baya su je wurin waɗancan, su ko su dawo su yi raka'a ɗaya tare da liman. Ɗaya daga cikin siffofin salatul khawfi kenan. A wani yanayi abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi, an zo gaba ɗaya aka yi sahu biyu, waɗannan gaba, waɗannan baya, kuma gaba ɗaya aka kabarta sallah da su. Aka yi ruku'i, kowa ya ruku'i a raka'a ta farko. Aka ɗago, kowa ya ɗago. Aka je sujada, su kafirai suna can suna jiran kowa ya je sujada, sai sahu na gaba suka je sujada na biyu, kowa ya tsaye. Ana kallon movement in su waɗannan arna. Sai da suka yi sujada biyu tare da manzo sallallahu alaihi wasallam, suka ɗago zuwa ga raka'a ta biyu, sannan sahu na gaba sai suka juya suka koma sahu na biyu, sahu na biyu kuma sai suka juya suka koma sahu na farko. Ɗaya daga cikin ahwal na salatul khawf sun zo da siffofi daban-daban. Don haka nan dai abun nuni shine tabbatar da cewa ita sallah a koyaushe, a kowane yanayi aka samu kai, to ba a yadda da har lokaci ya ƙure ba, har lokacin ya wuce kuma ba tare da an yi wannan sallar ba. Wasu malamai suka ce to in ana cikin tsananin tsoro, in ana cikin tsananin tsoro, shikenan sai a bari sallar ta wuce, sai bayan tsoron ya gushe sai a ranka. Me yasa suka ce haka? Suka ce a gazwatul Ahzab da aka je, ai sahaba Annabi sallallahu alaihi wasallam, har shi karan kanshi, kamar da mun faɗa a jiya, cewa har rana ta kusa faɗuwa ba su sallar la'asar ba, sai na Umar ya zo gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masa, har yanzu nan ban yi sallar la'asar ba. Allah dai ya tsine mu waɗannan mushrikai. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ya cika kaburbukansu da gidajensu da wuta, sun shagaltar da mu akan sallar nan mafificiya, sallar la'asar. Yau suka ce, sai hadisi ya ce, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sallace ta bayan faɗuwar rana, sa'an nan ya sallar magariba. Wasu suka ce to kenan in tsoro ya tsoro ana iya bari sallar ta wuce da baya a ranka. Malamai suka ce a'a, ai wannan ya faru ne tun kafin a sanar da Annabi sallallahu alaihi wasallam yadda ake salatul khawf. Don haka da aka sanar da shi yadda ake Qadaytumus salata.
فإذا قضيتم الصلاة فاذكروا الله قياما وقعودا وعلى جنوبكم، فإذا اطمأننتم فأقيموا الصلاة، إن الصلاة كانت على المؤمنين كتابا موقوتا.
Allah ta'ala ya ce fa idza qadaytumus salata, idan kuka kare sallah, fadhkurullaha qiyaman wa qu'uda, nan ku ambaci Allah ko kuna tsaye ko kuna zaune, wa ala junubikum, ko kuna kwanci. Amma wa idan kuma anantum, idan kuka samu natsuwa babu tsoro, to fa aqimus sala, ku tsaye da sallah kamar yadda ake yin ta. Allah ya ce inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta, lallai sallah ta kasance akan mu'minai kitaban mawquta, da lokaci ne kayyadadde da ake son sai kun yi sallar a cikin irin wannan lokaci. Don haka wannan shine siffa ta farko wanda aka ambata na salatul khawf, ko irin tsoro na farko wanda yanayin yadda za a yi sallah a cikinsa. Sai kuma ga abinda shi kuma ba irin wannan tsoron ba, ba irin wannan tsoron ba. Shi wannan kun ga inda ake tsammani ne za a farmake ku, ko ga maƙiyan kuna gani. To shi ko inda ana tsakiyar faɗan, ana tsakiyar yaƙi. To shi kuma wasu malamai suka ce shi ɗin ne irin wannan ne ayar take nufi, ko kuna tafiya, ko kuna bisa dawakai, ko kuna bisa jirgi ne, ko kuna bisa mota ce, ko saman komai kuke yana tafiya, kawai kana sara kuma kana sallah. Na alhamdulillah rabbil alamin, kana sara haka har a samu dai a kare sallah. Wasu ka ce wannan shine yanayi na biyu wanda aka ambata. Da haka wannan sallar Allah ta'ala ya ce fa idza amintum, idan kuka samu aminci daga makiya, tsoro ya gushe, kuna lokacin zaman lafiya da lokacin aminci, to fadhkurullaha, ku ambaci Allah a cikin sallah ko a wajen sallah da dukkanin nau'uka na ambatan Allah, kuma ku bayar da sallar da sharuɗanta da rukunanta, kuma ku gode ma Allah akan abin da ya koya muku na al'amuran ibadoji da hukunce-hukunce, ma lam takunu ta'lamun, na abin da da ba ku kasance kuna sanin wannan ba, da baya ne kuka san shi. Da haka ya al'ummar musulmi, mu riƙe sallah. Irin wannan hukunci ne da suke tambaya, watakila mutum ya yi tafiya da mota, watakila ma ba a yankunan musulmi ba ne, ƙila masu motar ma ba musulmai ba ne, lokacin sallah yi ba a tsayi, ko akwai waɗanda ƙa'ida ce masu dogon tafiya ƙa'ida ce, akwai wurare na musamman da ake tsayi, in ba waɗannan wuraren ba, ba a tsayi. To watakila kun fara tafiyar tun kafin lokacin azahar yayi. Don in lokacin azahar yayi, kaga kuna iya haɗa azahar ɗinku da la'asar. To kun fara tafiyar tun gabanin lokacin azahar yayi, kuma ba a tsaya ba, gashi har rana na batun faɗuwa, ba ku yi azahar ba, ba ku yi la'asar ba. Kuma da zarar rana ta faɗi, waɗannan sallolin lokacin su ya fita, muhtarinsu da lalurinsu duka ya fita. To sai yaya? Sai malamai suka ce kuna cikin motar sai ku yi sallah. To ba su da arwalla, in akwai yanayin yin taimama sun taimama su yi sallah. Ba shi, su yi sallar haka nan, amma kar su bari rana ta faɗi ba su yi sallar azahar da la'asar. Wannan shine abin da yake wajibi a kansu su aikata, Allahu a'lam. Haka ma wasu suka ce saman jirgi, jirgin sama, shi ma in lokacin sallah yayi za ta fita kuna ciki, nan ma ku zauna kawai ku daidaita, kawai sai ku yi sallah. Ba za ku bari lokacin ta fita ba, ba tare da kun yi wannan sallah ba. Wasu ka ce a ba a yi saboda ai ba ƙasa yake ba.
Yayi. Wannan kuma har wa yau akwai hukunci na in ita kuma sallar nafila ce, in yi sallar nafila ce, ita kuma ko da gangan mutum bisa abin hawa zai iya yin sallar nafilarsa. Wannan ana maganar farilla, amma ita nafila mutum na bisa abin hawa, ko mota ne ko babur ne, ana tafiya, sai dai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce tun yana da rabin ladar wanda yi a tsaye. Da haka a bisa abin hawan ma ya halatta a yi nafila a lokacin da ake cikin tafiya. Allah ya samu dace. Sai Allah ya ci gaba da cewa walladina yutawaffawna minkum.
والذين يتوفون منكم ويذرون أزواجا وصية لأزواجهم متاعا إلى الحول غير إخراج، فإن خرجن فلا جناح عليكم فيما فعلن في أنفسهن من معروف، والله عزيز حكيم.
Na
وللمطلقات متاع بالمعروف حقا على المتقين. كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تعقلون.
Ubangiji ta'ala ya ce walladina yutawaffawna minkum, waɗanda ake karɓar rayukansu daga cikin ku mazaje, wa yadharuna azwaja, sai suka bar mata, wasiyatan li azwajihim, Allah ya ce to su bar wasiya ga matansu, mata'an ila alhawli, za a jiyar da su daɗi, ila alhawli, har zuwa shekara ta zagayo, ghaira ikhraj, ba tare da an fitar da su daga ɗakunansu ba ko an fitar da su daga gidajensu. Fa in kharajana, idan suka fita su bisa raɗin kansu suka fita, fala junaha alaikum, babu laifi akan ku, ku ɗan uwan wannan mamacin da aka bar wa wasiya, ku jiyar da su daɗi, su zauna a gidajen, ku ciyar da su, ku shayar da su, ba tare da kun fitar da su daga ɗakunan da suke ba ko daga gidajen da suke. To in sun fita bisa raɗin kansu, fala junaha alaikum, babu laifi akan ku, fi ma fa'alna fi anfusihinna, ga abin da suka aikata ga kawunan su, min ma'arufin, na kyautatawa. Wallahu azizun Hakim, Allah mabuwayi ne kuma mai hikima. Wannan ayar kun ga ta yi kama da ayar da muka karanta shekaran jiya, walladina yatawaffawna minkum wa yadharuna azwajan yatarabbasna bi anfusihinna arba'ata ashhurin wa ashra. Waɗanda aka karɓi rayukansu daga cikin ku suka bar mata, to za su jira, za su zauna su jira ga kawunansu su yi ta kaba na tsawon wata 4 da kwana 10. Nan kuma an ambaci mata'an ila alhawli ghayra ikhraj, za a je da su daɗi zuwa shekara ɗaya ba tare da an fitar da su ba. Kun ga kamar a zahiri kamar ayoyin sun ci karo da juna. Nan shekara ɗaya, can wata 4 da kwana 10, kuma duka ta kaba ake magana. Sai wasu malamai suka ce wannan ayar wagga da muka karanta yanzu nan an shafe hukuncinta. Wace aya ta shafe hukuncinta? Wadda muka karanta shekaran jiya ta wata 4 da kwana 10 ya shafe hukuncin na shekara guda. Wasu malamai suka ce a duka ayoyin biyu suna aiki. Daga cikin waɗanda ba su yarda cewa, ba su aminta cewa wannan aya mansuha ba ce, shafaffiya ce, akwai Shekul Islam Ibn Taymiyya da Alhafiz Ibn Kathir da Kuma su al'alama Ibn Uthaymin rahmatullahi alaihim ajma'in suka ce a kowace aya tana bisa nata tsari da kuma hukuncinta. Suka ce waccan ayar da aka karanta shekaran jiya na wata 4 da kwana 10, wannan alal wujub ne, bisa wajibci ne. Kowace mace sai ta yi wannan takabar ta wata 4 da kwana 10. Shi kuma nan zama zuwa shekara 1 bata fita ba, suka ce ya nuna alal istihbab ne, bisa mustahabbanci ne. Da haka ba wajibi, in ta zauna haka ta yi abin da aka so, amma ba ta yi wajibi ba. Abin da an wajibinta wata 4 da kwana 10. Wannan, kamar yadda muka ambata, waɗanda suka ce an shafe ta suka ce saboda da farko shine abin da yake bisa al'adar Larabawa. Al'adar Larabawa kafin zuwan musulunci, takaba sukan yi ta shekara 1, lokacin da mace za ta shiga mafi munin ɗaki ba tare da wanka ba, ba tare da wanki ba, ba tare da fita waje ba, fitsari, bayan gida, jini, komi a wurin za ta yi shi har na tsawon shekara guda. In shekara ta fito, a bata kashin dabbobi ta jefo waje, alamar ta yi jifa da takabanta kenan, wai ta ƙare. Sannan ta goga wata dabba, jaki ko tsuntsu ga jikinta, ta goge shi ko'ina, wanda suka ce ƙalla takan yi wannan ba tare da wannan dabbar ko tsuntsun ya mutu ba. To wannan wai shine ƙare takabanta. To da musulunci ya zo, da farko sai aka tabbatar da wannan mudda ɗin na shekara 1, amma aka lalata wannan al'adar na zama a cikin ɗaki da ƙazamta ba tare da an fita ba. Kuma da ƙarshe kuma aka ƙara sassafta wannan hukuncin zuwa watanni 4 da kwanaki 10, kamar yadda bayani ya gabata. Abdullahi bin Zubair ya ce ya tambayi Sayyidina Uthman, hadhihi al-aya qad nasakhatha al-ayatu al-ukhra. Wannan ayar, waccan ayar da take gaba ko wadda take baya inda aka fito, ta shafe wannan ayar. To falima taktubuha, an shafe hukuncin wannan ayar, me yasa ka rubuta ta a Alƙur'ani da aka zo kwafa Alƙur'ani? Yace me yasa baka barta ba? Qala, sai Sayyidina Uthman ya ce masa, yabna akhi, ya kai dan dan uwana, la ughayyiru shay'an minhu min makanihi, ba zan canza wani abu daga bagiransa ba. Haka ɗin ake karantawa har manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bar duniya, a haka tsarin yake, shi yasa ba zan canza shi ba. Saboda ga hankali ya kamata a ce in an karanta wannan, to wadda za a karanta gaba a ce ita ce ta shafe ta baya. To amma yanzu ita ta farkon ita ce ta shafe wagga da aka iso yanzu. Kuma ita ce kawai haka cikin ayoyi waɗanda wasu ka shafe wasu, waɗanda duk rubutun suna Alƙur'ani ana karanta ita ce kawai a haka. To shi yasa shi Abdullahi bin Zubair ya tambayi Sayyidina Uthman, ya ake haka? Ya ce a haka abun yake. Da haka ba zan canza wannan abun akan abun da yake tsari yadda yake ba tun a zamanin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Don haka wannan aya kenan ta yi nuni akan abu biyu, in an ɗauki tana nan tana aiki, cewa kenan tsawon shekara 1 matar da mijinta ya rasu za a iya ba ta wurin zama na shekara 1, sa'annan kuma za a kula da cinta da kuma shanta. Amma sanin mu ne abin da yake rubuce a littattafan fiƙihu, mace mai takaba ba wajibcin ciyarwa a kanta daga dukiyar shi mamaci, saboda wannan ya koma dukiyar magada ce. Ba za a ɗauka ce ita ce ake ɗiba ana feeding ɗin wannan matar da ita. Su za su ji abin ya yi nauyi. Na biyu kuma, cewa za a jiyar da ita daɗi tsawon shekara 1, ba za a lazimta mata fita daga gidan ba tsawon wannan Wannan aya an shafe ta da ayar iddar wanda aka karɓi rayuwar mijinta akan ta, ayar da ta gabata. Amma su malamai suka ce a haɗa su a yi aiki da su duka ya fi a ce kawai wannan ayar wai an shafe ta. Allahu a'lam. Don haka a kan wannan ayar kenan. A aya ta gaba wanda aka rama ita ma ya karanta ta, Allah ya ce walil mutallaqati, ga mata waɗanda aka saka, mata waɗanda aka saka. In ba ku manta ba, shekaran jiya na gaya muku mata da aka saka an kasa su kashi uku. Ayoyin nan sun kasa su kashi uku. Aka yi na farko, wadda aka saka bayan an aure ta bata tare ba, ba a ambaci sadakin da za a bata ba, an dai kulla aure aka sake ta, aka ambaci hukuncinta. Aka biyo baya da kaso na mata biyu, an kulla mata aure, an ambaci sadakin da za a bata, kafin ta tare sai aka sake ta, ita ma ambaci hukuncinta. Ita ce aka ce za ta riƙe rabin sadaki ta mayar da masa da rabi. To sai kaso na uku shine muka kawo a kansa. Su ko normal mata da suke tare da mazajensu, ko sabon aure ne ko da daɗaɗɗen aure ne, mazajensu ne sun taɓa kwanciya da su, da haka suka sake su, ko shekara nawa suka yi a tare da mazajensu, sai mazajen suka sake su. To Allah ta'ala ya ce mata'un bil ma'ruf, suna da ajiyar da su daɗi da kyautatawa. Shi ake ce mut'atu talaq, jiyarwa daɗi na saki. Duk wanda ya saki mace yana a kansa ya jiyar da ita daɗi da wani abu wanda za ta je ta ɗan rage hasafi da shi, ta ɗan rage wannan gwagwarcin, wataƙila har ta ɗan samu abin da za ta yi kasuwanci da shi. Saboda yanzu babu wanda zai bata ci, babu wanda zai bata sha, ba wanda zai bata kuɗin abun wanki, ba wanda zai bata kuɗin kashi. Ta shiga cikin wani yanayi. To shi ko musulunci bai son a yi rabuwa na ƙasƙanci. Saɓanin abin da wasu mazajen shi da zarar ya saki mace abin da yake so ta walakanta ta kaskanta. Kamar da ita kuma burinsa ina zai auro wadda za ta wahalar da shi ita ko. Kun ga wannan duka ba shari'a ba ne. In an bi hanya wadda ya dace na rabuwa har aka kai ga rabuwa, to kai mata fatan alkhairi. Ta je ta samu wani tsayayye irin nata. Kai ma ta yi ma fatan alkhairi ka je ka samu wata tsayayya irin taka. Da haka saboda gudun wannan, kada ta tozarta, kada ta walakanta saboda babbar matsala. Malamai suka ce yanzu duk matar da aka saka, suka ce ta ji tsoron Allah. Saboda in ta yi abin da bai dace ba, ko bayan ta ƙare idda ne, to har yanzu fa wancan tsohon mijin yana da haƙƙi a kanta. Saboda in an tashi magana, wa za a ce? Tsohuwar matar wane ce, sai an kawo sunansa. Kenan shina da wani haƙƙi a kansa, in ta yi abin da bai dace ba, to shi ma haƙƙinsa zai iya binta. Saboda dole sai an yi inkiya da sunansa. To shi ma a haka kada ya bari ta shiga cikin ƙasƙanci ko tozarci, wanda za a rinka nuna ta ana cewa tsohuwar matarsa ce. A yayi abin da duk inda za ta je tana tunawa da alkhairansa, tana tunawa da kirkinsa. Kawai wata matsala ce wadda ta auku. Don haka ita hankalinta kawai yana nan akan wannan matsalar, amma ga sauran abubuwa duka tana yaba shi kuma tana yaba alkhairinsa. Haka ake so. To shi yasa in sakin ya auku, sai Allah ya ce walil mutallaqati mata'un bil ma'ruf. Ga mata waɗanda aka saka akwai jiyarwa daɗi bil ma'ruf da kyautatawa. Akwai wata wadda matar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aura, kamar da ya zo a hadisi, ya je ya miƙa hannunsa a kai, ta kyamace shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sake ta, sai ya umarci Usama ya ce a je a bata Sutura uku, ba ta set uku na tufafi a matsayin mutu'atu tala'i. Ya rabu da ita, ce ta je ta riski iyalanta. Akwai wanda ya aura, Amratu bintul Jawn, ita kuma suka ce ba ta jin larabci. Sai abokanin zamanta suka kulla mata wani kisisiniya, suka ce da zarar manzo sallallahu alaihi wasallam ya shigo a kanki, akwai wasu kalmomi waɗanda ya fi da su bisa ga komai, yana shigowa ki ce a'udhu billahi minka, ina neman tsarin Allah daga gare ka. Ta bata sani ba, yana shigowa ce a'udhu billahi minka, ya ce ni abinda aka yi mashe nan da ke kowa kafirci, ni kuma da kowa imani, shi za a bi. Sai ce ilhaqi bi ahliki, ya ce ki riski iyalanki. Da ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya umarni, aka yi mata mut'a, aka samu dan wasu abubuwa aka hada ta da shi, aka raka ta da su. Da haka ba za ta taɓa cewa an yi rabuwa na mugunta ba. To wannan shine abin da yake akan mazaje, wal mutallaqati mata'un bil ma'ruf. Allah ta'ala ya ce haqqan 'alal muttaqin, haqqan 'alal muttaqin, wannan haƙƙi ne akan masu jin tsoron Allah, haƙƙi ne akan masu jin tsoron Allah. Wani athar ya zo daga Jabir bin Zaid, yadda Allah ya ƙara tabbata a kan shi, sai ce lokacin da ayar ta sauka wadda aka karanta a baya, matti'uhunna, ku jiyar da su daɗi in kun sake su, alal musi'i qadaruhu, akan wanda yake da yalwa gwargwadon yalwarsa, abin da zai bayar, wa alal muqtir, wanda yake cikin talauci, yana da kuntataccen arziki, qadaruhu, shi ma gwargwadonsa. Qala rajulun, sai wani mutum ya ce, abin da ya ce, in na kyautata zan aikata, ya ce in kuma ban ga dacewar kyautata ba, ba zan yi ba. Da haka in ya ga dama shi, in bai ga dama ba shi. Sai Jabir bin Zaid ya ce fa nazalat hazihi al-aya, sai wannan ayar ta sauka, mubayyana lil ayati sabiqa, wanda ta bayyana ƙara bayani ga ayar da ta gabata akan cewa ga duk wanda aka saka, ga duk wanda aka saka mut'a, to tana da ajiyar da ita daɗi, ko wadda take almarkun biha ce, wadda aka kwanciya da ita ne, ko wadda ba haka ba. To meye matsayin wannan? Wajibi ne ko mustahabbi? Wajibi ne ko mustahabbi? Wasu malamai suka ce yin haka wajibi ne, saboda Allah ya ce haqqan 'alal muttaqin, ya ce haƙƙi ne akan masu tsoron Allah. Da haka kenan in dai kana cikin almuttaqun, kana cikin masu jin tsoron Allah, to wannan ya zama haƙƙi, ya zama haƙƙi a kanka. Wasu kuma suka ambaci wannan, ta ce tunda an ce alal muttaqin, to ba ga kowa ba ne, don haka kenan ya zama mustahabbi ne kenan, an so mutum yayi haka, an so mutum yayi haka. Da haka dai wannan dai yana daga cikin shari'a wanda aka wofintar, wanda aka wofintar, wanda ya kamata a ce ana rinka ɗabbaƙar da shi tun lokacin da ƙaddarar rabuwa ta zo, to ya kasance wannan ko a ɗauke shi wata sunna ce, ko a ɗauke shi wani wajibi ne, ya kasance ana aiwatar da shi. Akwai wani lokaci jikan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, Al-Hasan ibn Ali, yadda Allah ya ƙara tabbata a kan shi, an ce ya auri wata mata. To lokacin da aka kashe Sayyidina Ali, Abu Lu'lu'ata, wannan Abdurrahman ibn Muljam ya kashe Sayyidina Ali, sai aka yi mashi Al-Hasan bin Ali mubaya'a ga kalifanci. Sai ita matarsa ta zo tana taya shi murnar hawa kalifancin da yi, tana jin daɗi don ita ma yanzu ta zama first lady kenan, ta zama matar Amirul Mu'minina. To sai abin ya bakanta masa rai, ga saɓani irin yanzu, shi ko uba ya wuce ya ɗansa ya hau, da shi da Iyalinsa duka farin ciki suke yi, sun maye gurbi. To shi Alhassan bin Ali sai ji bai ji daɗin wannan zuwa da ta tana taya shi murna wai dan an naɗa shi khalifa ba, an kashe babansa shi an naɗa shi. Sai yake cewa ayyuqtalu Aliyun wa tudhirina li shamata, za a kashe mahaifina Sayyidina Ali, ke ko ki zo kina bayyana min kaman jin daɗin ki da dariyarki akan wannan. Sai ce ke da yi idhabi fa anti je na sake ki. A ce yasa aka bata kuɗi na mut'atu talaq kusan dirhami 10,000 da aka kai mata. Sai ta ce mata'un qalilun min habibin mufariq. Sai ai wannan ba kuma dan jin daɗi kaɗan daga masoyi wanda na rabu da shi, ina son sa, ni ina ganin bai masa laifin komai ba, kuma shi ma bai bata min da komai ba, ya rabu da ni, to ni an na ɗan wannan jin daɗi kaɗan. To shi ma aka ce da ƙarshe da wannan maganar ta kawo masa, sai ce laula anni talaqtuha thalatha, ba don na mata saki uku ba wanda yake la raja'ata fiha, babu komai a cikin sa, la raja'atu ita la ba ta da matsala ce da na mayar da ita. Malu shahidi, kun ga ya mata wannan ƙofa. Kuma in kayi ka koyi da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, Allah ya faɗa a suratul Ahzab, ya ce ya ayyuhan nabiyyu qul li azwajika.
يا أيها النبي قل لأزواجك إن كنتن تردن الحياة الدنيا وزينتها فتعالين أمتعكن وأسرحكن سراحا جميلا.
Allah ta'ala ya ce ya ayyuhan nabiyyu. Wani lokaci da aka samu mata Annabi sallallahu alaihi wasallam suka zo suka taru wurinsa, suka ce gaskiya su ba su gane ba, wai su a ce suna matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma a ce babu wani jin daɗi da suke yi. Ai wata 2 ba aza tukunya gidansu ba, ga su wance sa manyan atan ɗin ne, su ko su da a gidan da ya fi kowane gida a ce ba wannan nau'i na jin daɗi. Sai Allah ya saukar da ayoyi ya ce a gaya musu, ya kai annabi ka gaya ma matanka, in kuntunna turidnal hayatad dunya wa zinataha, in dai rayuwar duniya kawai kuke so da kawar rayuwar duniya, to fata'alaina, ku zo, umatti'ukunna, zan jiyar da ku daɗi, in samu wata dukiya in ba ku, amma usarrihukunna sarahan jamila, sallama ku ne dai. Wannan mut'atu talaqi ne zan ba ku, in dai duniyar rayuwar duniya kuka ga tafi. Amma kuma in kuntunna turidna Allah wa rasulahu wad daral akhirah, in Allah kuke nufi da manzansa da gida na lahira, gidan aljanna, fa inna Allah a'adda lil muhsinati minkunna ajran azima. Allah yayi tanadi ga masu kyautatawa a cikin ku da lada wanda take mai girma. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fara da Aisha radiyallahu anha, ya ce ga wani zabi, amma dai kada ki ba da amsa sai ke je gida wurin mahaifi da kike yi shawara. Tace me yasa? Ya gaya mata. Tace akan wannan za ce sai na je na yi shawara. Tace na zaɓi Allah da manzon Allah da gidan lahira. In talauci ne mai ta mu, ba dai in an je kiyama ba, a aljanna za mu shiga babu batun talauci, shikenan kuma har abada. To na zaɓi Allah da manzon Allah da gidan lahira. Da haka kun ga shi ma manzo sallallahu alaihi wasallam an gaya masa cewa ya gaya musu in dai duniya kawai suke so zai sake su, amma sai ya haɗa musu da mut'atu talaq, zai jiyar da su daɗi da wannan abun jiyarwa daɗi. Da haka sai da ƙarshe Ubangiji ta'ala ya ce, kazalika, haka ne ko?
كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تعقلون.
Allah ta'ala ya ce kazalika, kamar haka ne, yubayyinu Allahu lakum ayatihi, Allah yake bayyana muku ayoyinsa daki daki, la'allakum taqilun, domin ku hankalta, anillahi amrahu, ku hankalta akan Allah dangane da umarninsa, wa nahayahu, da haninsa, wa ta'malu bi mujibihi ma, sannan ku yi aiki da abubuwan da waɗannan ayoyin suka wajabtar ko suka kunsa. Da haka waɗannan dokokin kar ya kasance kawai ana karantawa ana wucewa, a rinka tsayi in abin da ya cimma mutum ciki to yi ƙoƙari ya ɗabbaka abin da yake shine shari'a, in Allah ta'ala Ɗaya.